إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallacin albarka Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 28 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443 wadda ya zo da zai da 30 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatunmu da littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Mun ɗauko magana akan yaƙin Khaibar, ghazwat Khaibara, wadda Musalla alaihi salam ya je zai buɗe garin Yahudawa da shi, wadda mun faɗi cewa Khaibara tana da ɓangarorin hisin, shine ganuwa ɓangare biyu. Tana da ganuwoyi wadda kowace ganuwa tana da wasu ƙananan ganuwoyi a cikinta. Wato muƙaddara cewa nan in ka shigo Khaibara, yanke Khaibara, akwai gefe guda da ke da ganuwoyi daban-daban, kuma kowace ganuwa akwai mutane a cikinsu. Nan ma akwai ta ganuwa daban, akwai wani ɓangaren mutanen Yahudawa wadda kowane mutane kuma akwai ganuwar da suka kewaye kansu da gidajensu da matansu da yaransu, suna rayuwa a cikin wayannan ganuwoyin. Muka ci a gefe ɗaya akwai ganuwa guda biyar, akwai Hisni Na'im, akwai Hisni Sa'ab bin Mu'az, akwai Hisni Qal'atu Zubair, akwai Hisni Ubay, akwai Hisni Nazzar. Wannan su ne a gefe guda, ganuwa ɗaya, ganuwa biyu, ganuwa. Aka ce ganuwa shine katanga da kewaye gari da shi. A gefe ɗaya kuma akwai zaka ga katangogi wadda aka kewaye gidaje da su guda uku. Akwai Hisnul Qamus, akwai Hisnul Wadih, akwai Hisnul Sullam. Wannan su ne ganuwan da suke gefe guda. Mun faɗi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Hisnul Na'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake kutsawa. Za mu tashi inda sallallahu alaihi wasallam ya bayan ya shiga Hisnul Na'im, mutanen Yahudawan da ke wajen sun ga prejo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To sai ya zama ba za su iya juriya ga tsananin da suka samu na ruwan kibiyoyi da ƙarfin soja da makamai daga manzala da sahabbansa ba. To sai suka gudu. Da suka tsaya aka fara gwabza yaƙi, suka ba za su iya ba. To dama mun faɗi cewa Bayahude mutum ne wadda yana da bala'in tsoron mutuwa. Yana yin gidansa yadda ƙasar ramin kurege. Ko da ya ka zo ka tare shi ta wata ƙofa, to yana da wata ƙofa kuma da zai fita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shigo ta ƙofar gaba, to Yahudawa da suka ga an ci ƙarfinsu da yaƙi sai suka buɗe ƙofar baya, sai suka koma Hisnu Sa'ab bin Mu'az. Da haka da sahabbai suka shigo cikin asalin ganuwar, sai suka ga babu kowa. Ana yaƙi, ana yaƙi, suna silalewa, matansu na fita, yaransu na fita, ya mutanen na fita, na fita, ana ja da baya da baya kamar ana withdrawal ne a yaƙi. Kawai sai aka samu ashe sun fice gaba ɗaya sun bar wannan ganuwar. Sahabbai da manzara suka shige suka babu Bayahude kuɗi, duk sun gudu, duk sun gudu. To sai suka koma Hisnu Sa'ab bin Mu'az, nan suka koma su ƙara kulle kansu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma sai manzo Allah ya ƙara kai musu hari. Shi ake cewa Fathu Hisn Sa'ab bin Mu'az, shine buɗe ganuwar Sa'ab bin Mu'az. Wannan shine da za mu tashi yau. Maliki cewa kana Hisn Sa'ab Hisn Thani, ganuwar Sa'ab ita ce ganuwa ta biyu min haythul quwwa. Idan ana maganan zunzurutun ƙarfin mayaka, idan ka bar wannan ganuwa ta farko Hisnul Na'im, to ba ganuwar da ke da ƙarfin soja da zunzurutun mayaka sai ganuwar Sa'ab bin Mu'az. Wal mana'a, da kuma duk wani abu na kariya da za a ba wa gari. To bayan Hisnun Na'im, to sai wannan Hisnun Sa'ab bin Mu'az shine ganuwa na biyu. Da haka yana da katanga, yana da tsaro, yana da ƙofofi masu ƙarfi. Duk wani abin da ka san za a iya yi don bawa mutanen da ke cikin wannan ganuwar kariya, to an riga an yi. Da haka yana da kariya ta kowane ɓangare. Ba da Hisnun Na'im, malai ce in ka bar ganuwar Na'im, to ta biyu a tsaro shine katangar Hisnun Sa'ab bin Mu'az. Qama al-muslimi bil hajum, malai ce musulmai sun tsaya tsayin daka wajen kai musu hari alaihi, sun kai hari ma wannan ganuwar, saboda idan aka riga aka rusa katangar, aka riga aka balla ƙofar, to shiga garin ba zai ba da wahala ba. Su Yahudawan ba ƙarfin musulmai suka fi ba, babban abin da ya ba su kariya shine wannan katangar, wannan ganuwar. Maliki cewa qamal muslim bil hujum alaihi ta qiyadati al-Hubab bin al-Munzir al-Ansari, komandan da ya jagoranci mayaka da za su kutsa wa wannan ganuwar shine sahabin manzon Allah al-Hubab bin al-Munzir al-Ansari. Farafadu alaihi al-hisar thalathata ayyam. Da haka Yahudawa sai suka rufe masa wannan ƙofar shiga garin, ya zauna yana jiran dakon yaushe za su buɗe a shiga yaƙi har tsawon kwana 3. Yahudawa da suka silalo daga ganuwar Na'im suka shigo nan, to sai suka rufe kansu. Sahabin Al-Hubab da ya taho da shi da tawagar da manzo Allah ya hada shi da su za su shiga garin, sai zan shiga garin ya gagara, saboda mutanen garin sun kulle kansu, sun ki fitowa a yaƙi, sun ki ba da dama wani ya shiga. Duk wani abu da za a samu access na shiga ganuwar duk sun hana. Shi kuma ya ce to mu yi zaman dako a bakin ƙofar garin, nan da watan wata rana in dai muka zauna, akwai ran da za su buƙaci abinci, za su buƙaci ruwa, za su buƙaci wani abu na rayuwa da dole dole sai sun fito. In suka fito sai a yi yaƙin. Shikenan aka zauna. Malam ya ce cewa har aka yi kwana 3. Wa fil yawmi thalis, a yini na uku, an yini an kwana, an yini an kwana, ana cikin yini na uku, da a Rasulullahi li fati hadal hisin da'watun khassa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira sahabbansa, ya ce ya kamata yanzu mu yi addu'a. Annabi ya ce zan yi addu'a ta musamman, zan yi addu'a ta musamman domin Allah maɗaukin sarki ya ba mu daman fasa wannan katangar mu shiga wannan garin. Yaushe har za mu ci gaba da zama a nan? Har yaushe? Da haka mu fasa mu shiga. Zama annabi da sahabbai su ma suna da abinci, suna ci suna sha, yau da gobe abincin su ya ƙare. Idan abincin su ya ƙare, kaga kuma dole akwai buƙatar yanzu sai an koma Madina a nemo wani abinci. To sai manzo Allah ya ce zan yi addu'a ta musamman wadda Allah maɗaukin sarki zai nuna mana hanyar da za mu samu daman kutsa mu shiga wannan ganuwar. Rawa Ibn Ishaq, babban malamin tarihi Ibn Ishaq ya rawaito anna Bani Saham min Aslam, cewa akwai kabilar Banu Saham wadda su kuma suna cikin kabilar Aslam ne. A tau Rasulullah, su sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalu, sai suka ce laqad jahadna wa ma bi aidina min shay. Suka ce ya manzo Allah, tsakani da Allah yunwa ta dame mu. Wannan sahabban manzon Allah ne. Ya manzo Allah, yunwa ta dame mu gaskiya, abincin mu ya kare, hannun mu babu komai, ga yunwa mai tsanani ya manzo Allah ta matsa mana, gashi hannun mu babu komai da za mu ciyar da kanmu. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma innaka qad arafta halihim, ya Allah arafta haluhum, Allah ka san halin da wannan Banu Saham suke ciki, sun zo aikin addininka ne, sun zo ne su ɗaukaka addininka. Allah ka gani suna tsaye a bakin wannan garin har kwana 3 ba su samu daman sun shiga ba. Allah ka san halin da suke ciki, ba su da abinci, yunwa ta dame su. Wa an laysa bihim quwwa, kuma ya Allah ka sani ba su da wani ƙarfi, saboda abincin su ya riga ya ƙare, yunwa ta dame su, ba su da ƙarfi. Wa laysa biyadi shay'un a'tihim iyyahu, Allah kuma kai ka sani cewa babu wani abu ni ma karan kaina, ni annabin, a hannuna da zan ɗauka an ba su su je su ci su sha su samu ƙarfin yaƙi, ni ma ba ni da shi a hannuna balle in ba su.
Faftah alaihim, ya Allah ina roƙonka ka buɗe wayannan sahabban azamuhu sunaha anhum ghina'an, Allah ka buɗe musu wannan ganuwa mafi girma a wadace ya Allah. Kinan ka buɗe musu ganuwar da duk abin da yake cikinta na wadata ya Allah ka buɗe musu. Wa aktharuha ta'aman wa wadakan, Allah ka buɗe musu wannan ganuwar da duk yawan abincin da ke ciki su dace da ɗaukan wannan abincin, kada mutanen garin su kwashe abincin. Wa wadakan, Allah duk kakide da ke ciki, idan da shi ake cin gurasa, kakide mai da ke ciki ya Allah ka ba su dama kada su kwashe har sahabbai na su je su kwashe, saboda gashi yunwa da mata dame su. Fagadan nas, mutane sai suka waye gari da sassafe. Fa fataha Allahu azza wa jalla hisn Sa'd bin Mu'az. Kawai sahabbai suna jin wannan addu'ar, gari yana wayewa, kawai suka tinkari katangar. Suna tinkarar katangar da suka je suka tinkari ƙofar, da ikon Allah duk wahalar da ake da yake jikin ƙofar, Allah sai ya sauƙaƙa buɗe ƙofar. Suna zuwa yanda ka san langa-langa aka zama aka buɗe aka shiga. Allah ya ɓallata. Wama bi Khaybar husn kana akthar da'aman wa dakan minhum. Duk Khaybara yankin Yahudawa gaba ɗaya babu inda suke da store store, rumbu rumbu, ma'ajiyan abinci da kakidan cin abinci. Shine a lokacin da shi shine man da ake girki da shi, dan ba su da wannan man bumburin, man suya, man gyada, ai ba su da shi. Kakide shi ake ajiyewa ya zama man girki. Da haka babu inda aka taskace mai sosai, aka taskace abinci sosai sama da wannan hisnu Sa'ad bin Mu'az. Allah sai ya buɗe sahabbai suka shiga. Walamma nadiban nabi sallallahu alaihi wasallam muslimin ba'da du'aihi, lokacin da manzo Allah ya zaburar ya kwadaitar da musulmi bayan yayi addu'a li muhajamati hadha al-hisn, domin afkawa wannan ganuwar, kana Banu Aslam humul muqaddim fil muhajama. Banu Aslam su ne muqaddim, su ne a gaba gaba wajen kaiwa wannan ganuwar hari. Wadar al-baraz wal qital amama al-hisn. Malai ce amma an dan gatsa, an dan ciza, an gwabza yaki, an dan yi ba ta kashi a bakin katangar, a bakin ƙofar. Yahudawa so sun tare musulmai, saboda idan suka kamar misali yanzu fa a nan garin misali, kamar ka ce yunwa ce ta damu mutane fa a je a ce za a balla Barusto. Duk stores da ke Barusto ka ɗauka tun daga jikin wannan shagon arna nan mai sai da kayan ƙarafunan nan Chimex, tun daga nan kaga ai shaguna ne, ka kaddara har ka shiga, har ka je ta bayan, har ka tunkari wajen su wulari, wajen su kotu, ai duk stores ne a wajen misali ko. To irin wannan kamar ka kaddara fa haka ne fa mutane a ce suna jin yunwa, a ce ga waje nan, a ce muƙaddara na wasu abokanan faɗa ni da musulmai, to sai a ce ganima za a ɗiba wajen. To kaga ba ƙaramin abinci za a ɗiba a wajen ba, misali muka bayar. Da haka shi yasa su wannan mutane da suka ji annabi yayi addu'a, sun san in Allah yadda Allah ya karɓa, kawai sai ya zama su ne a gaba wajen shiga wannan ganuwar. Da suka zo shiga, Yahudawa sun riga sun san idan suka bari sahabban manzon Allah suka shigo ganuwar, a babin abinci an riga an tsiyata su, yunwa ta same su har abada, dan shekara da shekaru suke tara abinci a wajen. Sto ne manya-manya. Da haka sai suka tsaya a bakin ƙofa, aka fara gwabza yaƙi, aka dinga ba ta kashi. Amma da ƙarshe suka ga fa ƙarfin da musulmai suke da shi yafi ƙarfin su. Thumma fataha al-hisn fi dhalika al-yawm qabla an taghruba ash-shams. Tunda asuba aka fara yaƙin, amma kafin magariba rana ta faɗi, Allah ya ba da dama an yi nasara akan su, an buɗe wannan ganuwar. Mafi ƙaranci ka ce an yi awa 9 ana yaƙin. Awa 9 ana yaƙi. Wa wajada fihi al-muslimun ba'd manjaniqat. Musulmai suka samu manjaniq, manjaniqat jami'i na manjaniq. Manjaniq shine wani abu ne da mutanen da suke amfani da shi. Ana yin sa yadda ka san danko da zaka yi harba abu. To amma shi yana da dogon hannu ne haka. Ana ɗaura wuta.
Eh, idan aka ɗaura wuta za a samu abin da yake zai zama yana ci da wuta, auduga a haɗa da wani abin da suke kunna na wuta. Sai a ɗaura, idan aka ɗaura kamar lilo, swing lilo, to sai a zo a taka nan da ƙarfi, sai ya ɗaga wannan abin, sai ya wurga wutar inda ake so ta kai. A wancan lokacin wannan abin shine bomb ɗinsu. To sahabbai suka samu wannan abin cilla wutar, wadda babat suka samu kuma dabbaba shine a yanzu ake cewa roki abin nan, babu wannan mota mai kaca, ammo tank, eh, shine dabbaba. To amma tankin yaƙi a wancan lokacin ba tankin yaƙi ne ake da irin ta yanzu ba, saboda babu ƙwarewar yin abin nan, motoci da waye duk babu a lokacin, ko keke babu ma, ba wani abin ƙarfe in banda keken sarauta da ake ɗaura sarakuna kuma su abin a rufe sama, an gane, dawakai suna ja. To amma a daɗin akwai wani abu da suke yi, ƙarfe ne suke amfani da shi su yi wani curin abu wanda wannan abu zai zama zunzurutun ƙarfe ne a jikinsa, zallan ƙarfe, baƙin ƙarfe ake samu a narka shi, a yi shi a cura babba. To idan aka zo ana so a rusa garinku, to sai a ɗauro shi akan wani abu, su suka san me suke ne wajen turowa. Idan aka zo aka samu wannan ƙarfen, za a turo shi daga nesa, misali kamar wannan gidan, sai a kuma baya, sahabu mutane da yawa ya taru a bayansa, yana da wani abu kamar taya a ƙasa da ake tura shi aka. Wasu kuma suka ce a sukan yi wani abu ne kamar naɗin ciyawa. Yawa, wa ya taɓa ganin yadda ship, jirgin ruwa, idan aka gama haɗa shi ana so a shiga da shi, za ka ga a ƙasan shi an sa wani abu da yake rolling a kai. To haka shigen wannan abin suke a da. Sai a yanzu kamar wannan ship shine ƙarfen, to sai a samu mutane a turo shi da ƙarfi. Idan aka turo wannan ƙarfen ya zo ya samu garu, duk faɗin katangar garu in ya buge ta sai ta rushe. Yahudawa suka fara yin wannan abin. Mugaye ne fa, bayan suka fara kashe mutane ba su mugaye ne asalin su. To sahabbai suka samu wannan abin rusa katangar. Wali ajli hadhihi almaja'ati shadida, malai saboda wannan yunwa mai tsananin, allati warada dhikruha fi riwayat Ibn Ishaq, wanda Ibn Ishaq ya ba da labari a sama cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga babu abinci, ga yunwa, ga tsanani, ga zafin rana. Kai, kana rijalun min aljaysh, an samu wasu mazaje, wasu tawagar sojojin manzon Allah, qad dhabahu alhamira, har saboda tsananin yunwa ya dame sun yanka jakuna. Jaki da ka sani, sun yanka jakuna. Wa nasabul qudur ala niran, suka daura tukwane manya-manya akan wuta. Falamma alima rasulullahi bidhalika, lokacin da manzo Allah ya samu labarin cewa ga sahabbai fa sun daura tukwane a wuta za su yi farfesun naman jaki, naha alluhumul humuril insiya, annabi ce daga yau na hana cin naman jakin gida. Da ana ci. Eh, wannan jakin da kake gani ba, da ana ci. A farkon musulunci ana ci. A ranar Khaibara annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya hana, ya ce a'a, na hana cin naman jaki na gida. Hadisin Ali bin Abi Talib. A ranan da auren mutu'a ma halal ne a musulunci saboda tsananin da sabbai suke ciki. An yi hijira, kowa ya baro matan shi a garin Makka. To sai zama maza ne zalla a Madina. Kuma an zo babu kuɗi, babu daman yin aure, babu hali, babu kaza. To sai manzo Allah ya ba da dama ai temporary marriage, auren mutu'a dan wani lokaci. Da cin naman jaki duk da ana a farkon musulunci. Ali bin Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin auren mutu'a da cin naman jakin gida. Wannan za ka ga rashin adalcin dan Shi'a. Idan ya tashi rawaito wannan hadisin, Ali bin Abi Talib shine gogan su, haka ne? To, shi rawaito hadisin hana cin naman jakin gida da kuma auren mutu'a. Amma sun yadda da ɓangaren hadisin da Aliyu ya rawaito na hana cin naman jakin gida, amma ɓangaren auren mutu'a sai suka ƙi yadda. Kuma hadisin ƙwaya ɗaya ne, ba wai hadisai daban-daban ba ne, hadisi ɗaya ne. Na annabi sallallahu alaihi wasallam an luhumul humurul ahliya yawm Khaybara wa an nikahul mut'ati. Annabi ya hana auren mutu'a da kuma cin naman jakin gida. Hadisi ne ƙwaya ɗaya, duk littafin da zaka duba haka yake a ciki a tare. Fathu qal'atu Zubair. To da aka buɗe wannan, kaga zo ne ya budu bai Yahude kenan. Ayin kana neman arni ka samu bai Yahude kai birki.
Da suka ga Annabi ya shigo wannan katangar da shi da sahabbai, kawai sai suka sake silalewa kuma suka koma wannan ganuwa ta uku, Qal'atu Zubair, sai suka koma suka ƙara kulle kansu a ciki. Eh fa, duk abin da Adam zai rasa a rayuwarsa mai sauƙi ne inda ya tsira da ransa. An cire ƙuda kai, ya ce rai dai, rai dai, rai dai. An cire ƙuda kai, rai dai, rai dai, ba wanda ya kisa rabuwa da ransa. Duk wata asarar da mutum zai da sauƙi in dai babu asarar rai. Wa ba da fatul husn Na'im wa Sa'ab, ma ya ce bayan an buɗe ganuwar Na'im da Sa'ab, tahawwala al-yahud min kulli husin naqat. Yahudawa gaba ɗaya, muka ce husin naqat lokacin da muke magana akan, muka ce da ai farko ma na faɗa, in ka shigo Khaibara akwai ganuwoyi guda biyar a nan, kun tuna? Akwai ganuwoyi guda uku a nan, kun tuna? A wannan guda biyar ɗin akwai manyan ganuwoyi guda uku a cikin biyar ɗin, na ɗaya, na biyu, na uku, saboda girman su. Na farko yawan sojoji, shi Annabi fara buɗewa Na'im. Na biyu zunzurutun abinci. Sai na uku shine wannan Qal'atu Zubair ɗin. To malaki cewa lokacin da aka samu Yahudawa suka bar dukkan wani ganuwa annaqat. In aka ce naqat, ganuwar naqat shine ya haɗa da ganuwar Na'im da muka magana ta farko, da ganuwar Sa'ab ta biyu, da wannan ta ukun Qal'atu Zubair. Su ake cewa ganuwar naqat, saboda abin da yake cikin su duk yahu, duk abin da ka san bayun na gadara shi to yana ciki. Da aka special ganuwoyi ne su na musamman ne. Malik sha ila Qal'atu Zubair, daga nan bayan an buɗe Na'im, an buɗe abin nan Sa'ab bin Mu'az, sai kuma aka zo aka tinkari Qal'atu Zubair. Wa huwa hisnun mani'un fi ra'si qullatin. Malik ya ce shi wata ganuwa ce ma kalarta daban. Yahudawa ne suka tsara abun su haka saboda sun san yaƙi wata ran zai tinkaro su. Ita ganuwar wayannan guda biyu suna ƙasa. Anan ake noman lambu, ake komai, ake harkoki, komai a ƙasa ake yi. To amma suna da wani gari, gari ne sukutum a tsololuwan saman dutse. Shi wannan garin da yake saman dutse yana da hanyar da zaka haka taka ka taka ka taka ka hau. Amma kuma akan dutsen ma sai da aka kewaye garin da katanga. Ka ji jaraba, in ka hawo ka zo ma to ba za ka yi shiga garin ba, shi ma an mai katanga. Shi wannan standby ne, idan yaƙi ya ci ƙasa to sai a hawo sama sai a kulle ƙofa. In ka ce kai za ka hawo, kamun ka hawo za su dinga harbin ka da kibiyoyi. Su suna sama ba za ka iya harbin su ka same su ba, su kuma suna hango ka za su yi harbin ka same ka. Sannan kuma sun yi wani tanadi a wannan ganuwar, suna da duwatsun su manya-manya, gima-giman duwatsu wanda da ƙyar ake murgino su, wani kaman kayuwan mutane haka, an tara su na musamman, kamar da kasan kan kura kan kura wanda ake yin ginin bene da shi, haka suka tara. Shi wannan makami ne, duk wanda ya zo zai yaƙe su yana ƙasa sai su dinga murgina musu wannan duwatsu. A dinga murgino muku duwatsu ta ko'ina, ana biyo ku da kibiyoyi, ana murgino muku duwatsu, dole ku watse. Haka suka yi wannan plan ɗin a sama. To sai zama wannan ganuwar tana da tsaro, tana da wasu matsaloli wadda za ta yi wahalan fasawa akan ganuwoyin da ke ƙasa. Ana rayuwa akan dutse ai. Idan ka je ka biyu har noma ana yi. Haka ne ba dattijo? Eh fa, masarar kan dutsen ma aka ce ta ma fi daɗi. Yau oh ka ji ko? Ta fi daɗi. Wadda aka noma ta akan dutse ta fi daɗi. Ta fi fari, ta fi haske. Ba a sa taki ma. Ta fi danƙo. In kana ci kamar semo. Eh fa. Gashi kuma akan dutse ne fa a sama. Eh. Maliki cewa la taqdir alaihi alkhayl. Abu na fari a saman dutse ne. Dawakan da aka taho da su aka taho da su yaƙin Khaibara ba za su iya hawa dutsen ba. Kun ga matsala ɗaya ta faru. Warijal lisu'ubatihi, kafafuwa ma ba za a iya hawa da kafafuwa ba. Ka hau da doki, doki ba zai yi hawa ba. Da kafarka ka hau ma ba za ka iya ba saboda zunzurutun wahala wajen hawa dutsen. Ba su masa hanya ɗaya bai suka masa wata baibai ɗin hanya.
Wata hanya ce a jujjuye, a jujjuye, a jujjuye, ta yadda duk yadda za ka yi sai ka sha wahala. Amma su da suka saba abunsu ba su jin komai, yau da gobe sun saba.
Shi ne suka karanta ake ce mishi monastery ko?
Na?
Monastery irin yadda suke ƙololuwan dutse katange.
Yau shine monastery. Okay. Malai ce wamtina'ihi, kuma sannan bayan nan ga cikakken tsaro da kariya da yake da shi. To, ya za a yi yanzu a fasa wannan ganuwar? Shine inda tunani zai zo. Fa farada alaihi Rasulullahi al-hisar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, kusa me za mu yi? Shiga wannan garin ya fi shiga kowane gari bala'i. Amma abin da za mu yi, su ma mu katange su. Mu zauna a bakin garin. Mun ji shiga ba zai yi ba. Amma yau da gobe dole za su buƙaci su sako ai. Abinci, ruwa, kaza. Za su buƙaci ruwa, za su saboda a saman dutsen babu ruwa. Ruwa yana ƙasa. Watan wata rana dole dole ruwansu zai ƙare. Za su sako ɗiban ruwa. Manzo Allah ya ce mu kuma a nan to sai mu samu damar da za mu yaƙe su. Wa qama muhasiran thalathata ayyam. Nan ma annabi da sahabbai suka zauna tsawon kwana 3. Faja'a rajulun min yahud. Annabi suna tunanin dole dai ruwa zai sako da su, dan babban abin da za ku tsara shine ruwa ai. Wajalna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Wani mutumi cikin Yahudawa sai ya zo ya samu annabi. Wa qala, ya ce ya Abul Qasim, bai Yahudi ne fa. Yace ya kai baban Qasim, innaka law aqamta shahran ma balu. Yace wallahi inda zaka zauna a nan tsawon wata guda, wannan ganuwar da ke sama babu abin da zai dame su, ba su da matsala da kai. In za ka yi zaman wata ɗaya a nan, sai dai kai abincinka ya ƙare, ruwanka ya ƙare, tanadinka ya ƙare, ka haƙura ka koma. Amma su ba matsala wallahi. Ai kamar corona da aka mana kulle ne yayi, gashi ban mutu ba ai, sai dai mun sha wahala. Ko mun mutu ne, amma mun sha wuya ba. Dr. Sani ya ce amul fili shekarar giwa. In yayi maganar corona sai ya ce wani amul fili kenan kake ji, shekarar giwa. An ji jiki ai. Ta tsiyatar da mutane da yawa. Ta jefa duniya wannan crisis, recession, ruguje tattalin arziki. Corona ya ƙara contributing ɗin matsalar Najeriya. Duk duniya tattalin arziki ya haukace. Kuma wallahi just political strategy. Siyasa ce kawai aka yi da mutane. Kawai daga baka da lafiya sai a ja garka ma oxygen. A ce ba ka mutu, corona, corona, corona. Idan ma a kai level of damage ɗin bai kai yadda aka rubuta ta ba, saboda a cin wata manufa ne. Manufar mai yiwuwa ba yanzu a cin mata ba, nan da wasu shekaru mai yiwuwa za a cin mata. Su suna da wannan plan ɗin ai. Mutum zai projecting ɗin plan ɗinsa 50 years ahead, amma zai shirya plan ɗin tun yanzu. Ba wanda zai gane sai shi da shirya plan ɗinsa, amma shekara 50 yake so ya cin mata. Muna ganewa? Ta ya za ka ji an ce an ƙirƙiro corona, an corona ƙirƙiro ta aka yi, kuma sannan a ce ana cikin harƙallan nan ana nemo vaccine, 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 vaccine. Duk wata ƙasa a duniya ta ƙirƙiri vaccine ɗin corona ko maganin corona wadda is effective, turawan ba sa yadda. Kuma Madagascar is effective sun yi, har Najeriya ta karɓa. Amma turawan nan suka dinga condemning ɗin maganin nan. Ai maganin gargajiya ne, ai herbal medicine ne, ai ba a san concentration ba, ai ba a san dosage ba, ai ya za a baka abu a roba ruwa a ce ka sha, aka yi ta yi. Sai da aka durƙusar da maganin Madagascar. Kaga da aka samu kamfanin Ingila ta samar, China ta samar, Amurka ta samar, suna cikin G7 ai. Aka yi approving. Kun yarda? Da aka yi approving, da wannan kuɗin da gwamnatoci ke siyo wa mutanensu vaccine har yanzu, da shi suka mai da komaɗan tattalin arziki da suka samu a lokacin lockdown. Kuma da shi za su ci gaba da cin kuɗin mutane har tsawon shekarun da suke so. Ka san Allah, kar ka yi ɗar. Illar da HIV ta wa duniya, Ya fi illar da corona ta yi. Shekara dubu nawa ake fama da HIV? Me yasa virus ce, COVID-19 virus ce, amma an samu vaccine ɗin wannan, me yasa ba za a samu vaccine ɗinta ba?
An bari ne saboda yaɗu.
Eh mana, lokacin da za a duk duniya sai lockdown, Trump me ya ce? Yace now is time to stop this political nonsense. Openly ya ce it's time to stop this political nonsense. Daga ranar ya ce no, no any lockdown, no any waye, all offices should be open, waye should be open, as schools should be open, stop this political nonsense. Shikenan fa kowace ƙasa sai ta samu kwanciyar hankali. Wallahi politics ne.
Don haka suka kare shi.
Yeah?
Dalilin wanda suka kare.
Eh mana, ta no, kawai politics ne. Akwai yanzu wani abu da sun yadda su sha wahala dan wani lokaci, amma akwai abin da suke so su samu. Duk daga ana yaƙi a duniya, wa yake ba wa mayaƙan makamai ne? Yanzu cases na Turjiya, mutumin Sokoton nan, kowa ya ga bidiyon tura wanda ke sauka da jirgi da bature ana ajiye musu makamai. Kowa ya ga bidiyon nan. Wani bature ne? A ina samu aka samu helicopter? Ya za a yi bafulatani da kanshi yake cewa ina ya san bafulatani ne san bindiga? Ko kuna ganewa? Amma idan yanzu suka dan baku bindiga 50, 60, 70, 100, kuka fara kashe junanku da kanku da kanku, kuna durƙusar da kanku, gwamnatin ku za ta lafta kuɗi a siyo makamai, ta ci riba, wancan kuɗin za ta cire shi har da riba, kuma an kun kashe kanku da kanku. Wallahi alazim shine kawai plan ɗin. Idan ba haka ba, what is the aim a yin wannan abin? Mutum kawai ya shigo ƙauye ya samu mutane ta da ƙauye su kutum, ya samu gari ya tada gari, ba abin da mutanen gari suka masa, ya je ya ƙone gari duka da mata da yara da kowa ya kashe, babu abin da kamai, ba zai saci komai a wajenka ba, ba zai ɗauki komai a wajenka ba, babu zagi, babu komai, haka kawai zai tada gari. Me aim ɗin a nan? Shi ya musulmi yana sallah, kai musulmi kana sallah, to me objective ɗin? Ka gane, kun gane? Kawai su mutanen, me shugaban ƙasa ya faɗa a basussuka da kullum yake cewa, ya ce duk bashin da ƙasa ke ci akan yaƙi a ƴaƴan ta'adda ne. Kuɗin ai gashi nan, just plan ne. Allah dai ya tsare mana imanin mu kawai. Ai ba za su bar mu. Shi yasa manzo Allah yake cewa kun gan su ba za su taɓa barin ku saki ba, kuma za mu dinga ƙoƙarin kwaikwayon rayuwarsu. Lastaba'anna tabi'anna sanna man kana qablakum. Manzo Allah ya ce za ku dinga bibiyan tafarki rawan da suka gabace ku. Sabai suka ce ya manzo Allah, al-yahudu wan nasara. Nabi ce wa man? Dama wa nake nufi? To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai wannan bai yahudan sai fito. Yace ya Abul Qasim, ya ce kai baban Qasim, innaka law aqamta shahran ma balu, in zaka yi zaman wata ɗaya a nan wallahi ba za su damu ba. Kusan me yasa? Inna lahum sharaban wa uyunan tatal ard. Kaji bai Yahudi. Garin ya ce yana saman dutse yayi. Amma sai suka yi wani abu kaman borehole. A dutsen suka yi drilling tun a da. Saboda sun san wataran shekara ɗaruruwa yaƙi zai zo musu wanda za su buƙaci nan wajen a matsayin mafaka. Babban abin da zai ba su wuya a saman nan in dai suna da abinci shine ruwa. Ko da ba su da abinci suna da ruwa, hankali zai kwanta. Ɗan adam zai rayu da ruwa. To sai wannan dutsen da suke kai suke drilling a hankali, suke drilling, suke drilling, suke drilling, suna fasa, suna rarike dutsen har suka ƙure dutsen, suka je ƙasa suka tarar da ruwa. Yahudi kenan kake ji tun a da fa sun tona sun tarar da ruwa. Da haka suna da marmarorin ruwa, suna da hanyoyi da suke samun ruwa ta cikin dutsen ma sun yi hanyar ruwa. Wa yakhrijuna bil-layl wa yashrabuna minha. Kowa yana cikin gidajensu, amma idan dare yayi za su fito inda wannan rijiyoyin suke, inda wannan idan ruwan yake, su ɗebi ruwa, su yi uzurinsu da daddare, su sha, su ɗibi wanda za su wuna a cikin gidaje su koma kuma. Thumma yarji'una ila qal'atihim fayamtani'una minka. Da haka manzo Allah ya ƙara komawa cikin katangarsu, suna da kariya daga duk harin da zaka kai musu. Fa in qata'ta mashrabihim alaihim asharu laka. Suka ce ya ce ya manzon Allah, abin da zaka yi shine hanyar da ke kai musu ruwa Hanyar da suka yi dabara take kai musu ruwa, ita wannan hanyar za ka yi ƙoƙarin ka a tone a doɗe ta. Ba jininsu hanyar ruwa ba? To annabi ya sa a tone, a tone, a tone, a tone, a samu hanyar ruwan a toshe ta. Ya zama in sun zuro abin ɗiba ba za su samu ba. In wannan ya faru, da haka za su ƙuntatu, za su takuru, za su ce bari su fito. Faqata ma'ahum alaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa aka tone, aka samu idanuwar ruwan, manzala sai sa duk aka yanke su. Fa kharaju, suka ce a to yanzu kuma dole a fita. Annabi yayi abin da ba za mu iya zama ba, dole sai mun fita. Faqatalu ashaddal qital, suka dinga yaƙi, yaƙi mai tsananin gaske. Qutila fihi nafar minal muslimin, a wannan yaƙin an kashe tawagar musulmai da yawa gaskiya. Wa usiba nahwa al-asharati min al-yahud, su ma Yahuda an kashe kusan mutum 10. Waftatahu rasulullah, amma dai annabi ya buɗe garin. Fitowar da suka yi suka ce kai to ba ruwa fa, in mun zauna ishi ruwa ta kashe mu, wanda mu je mu yaƙe shi, in mun ci nasara akan shi zai tafi ya bar mu mu rayu, amma in dai muka ci gaba da zama to ishi ruwa ta kashe mu. A fito ayi yaƙi. Fitowar yasa aka kashe wasu sahabbai, su ma Yahuda aka kashe mutum 10, amma annabi ya samu ya buɗe garin. Ba Yahudi kenan. Daga sama, daga sama sun yi hanya wadda za su ƙara komawa wata ganuwar kuma. Da yaƙi yayi yaƙi sai suke withdrawing back, suna withdrawing, suna withdrawing. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna bin, suna bin su. An lokacin da aka gama shiga ganuwar, an hau inda suke din, kamar za a je a same su a gidajensu ba, kawai sai aka samu garin babu kowa. Ashe sun yi hanya ta baya wadda ita kuma za ta kai su zuwa ga Fathu Qal'atu Ubay, za ta kai su wata ganuwar ta Ubay. Ganuwoyi guda biyar na fa gaba ɗaya an yi wayarin ɗinsu. Daga wannan zaka je nan, daga wannan zaka shiga wannan, daga wannan zaka shiga wannan, daga haka suka yi abin su. Wa ba da Fathu Qal'atu Zubair, bayan buɗe ganuwar Zubair, in taqailahu ila Qal'atu Ubay, Yahudawa sai suka tattare gaba ɗaya suka koma kuma ganuwar Ubay, wa tahassanu fihi, nan ma suka je suka katange kansu, suka kulle ƙofa ba mai shiga. Wa farada almuslimin alaihim alhisar, manzo Allah ya ce to sabai kusa me za ku yi? Za mu musu zaman daku, mu katange bakin garin, da haka babu yadda za mu iya mu shiga nan ma garin a kulle ne. Da haka yanzu abin da yake kan mu dole shine mu tsaya a bakin gari mu ga me zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma aka zo aka zauna. Wa qama bi batlan min al-yahud, ana zaune a bakin garin ana jira yanzu ne za su buɗe, an jima za su fito, yau ya za a yi, ya za a yi. Kawai sai ga wasu gwaraza cikin Yahudawa guda biyu sun fito, wahidan ba'da al-akhar, ɗaya ya fito bayan shi ɗaya ƙara fitowa, bi talabil mubaraza, suka nemi a fito a gwabza da sahabban annabi. Wa qad qatalahuma abtalul muslimin, amma gwaraza cikin musulmai sun kashe su. Wa kana alladhi qatala mubariz sani, wanda ya kashe gwarzan ba Yahudi na biyu, huwa al-batl al-mashhur Abu Dujana, shine gwarzan sahabin nan na manzon Allah Abu Dujana, Simak bin Kharshata al-Ansari, shine Simak ibn Kharshata al-Ansari, sahibul al-isabati al-hamra. Shi da za a tafi ma rawani ya sa a kan shi ja, daga kana ganin sa kaga ya kama da jini, ka san jina jina zai yi, babu sani babu sabo, haka ɗaura rawani ja a kan shi. Wa gada asra Abu Dujana ta ba da qatlihi ila iktihamul qal'a. Abu Dujana, ayyo, Abu Dujana bayan kashe wannan gwarzo na biyun da yayi, sai ya afka wa katangar garin. Yana da ya kashe gwarzo na farko da aka kashe shi, na biyun Abu Dujana ya kashe shi, yana kashe shi kawai sai ya ce wa sahabbai a taho a shiga garin. Waqta ma wul jaysh Islami, da aka ga ya tinkari garin shi kadai, kawai sai sahabbai suka biyo shi. Wa jara qitalun marir sa'ata dakhil hisn, ya samu an balla ƙofar a bakin ƙofar garin, kaman ka ce welcome tin nan, an shiga To a bakin ƙofar an gwabza wani yaƙi mai ɗacin gaske. In ka ji an ce yaƙi yayi ɗaci, to an zub da jini ba adadi ne. Da kake ganin Kano ana cewa ƙofar mata, ƙofar Wambai, ƙofar ɗan Agundi, ƙofar Famfo, ƙofar ina, da su ne ganuwa ce da Kanan gaba ɗaya. Baka isa ka shiga Kano ba sai ka zo ta daga cikin wayannan ƙofofin. Kowane tana tarihin ta. Jamus ne ta gyara ƙofofin ai. Jamus wannan gyaran daga yanzu an musu sun yi kyau sun yi waye, Jamus ce ta gyara, DW Jamus su suka yi wannan decoration ɗin, suka wannan gyaran rakin. An gane sun gyara wasu ƙofofi. To da haka da ta nan kaɗai zaka shiga garin. Shi yasa baka ji ana cewa kai dan bayan badala kenan, kai dan bayan katanga, baƙo ne zuwa Kano kai cirani. Duk wanda gidan ubansa yana cikin wannan ƙofofin, to ku ne asalin 'yan Kano. Eh, wanda tushen ku tun maguza wanda. Eh, shine root ɗin Bahaushe ai. Eh fa gajeru ne masu katan kai baƙaƙe. Ba ma guje ba? Akwai irin su har yanzu a wajen Kaduna, wajen Tafawa Balewa. Wajen Tafawa Balewa hakan nan akwai su kan duwatsu. Har yanzu su fa suna rayuwa, suna sa bante ne. Su maila ma eh akwai. Su zaga suna da bante fata suke sawa, ba su da addini kuma. Eh. To shine ma da yake cewa da aka sai aka yi yaƙi mai tsanani a bakin ganuwar. Thumma tasallal yahud. Da Yahuda suka ga cewa fa sahabbai za su ci nasara a kansu, sai suka dinga silalewa. Ai da ma suke tun dazu. Suna ta withdrawing back, suna withdrawing, suna withdrawing. Min alqal'a, suna fita ta ƙofar baya. Su sahabbai ba sa gane ta ina ake fita, sai an ga fita su a'a, a shiga wata ƙofa a ta nan. Suna ta fita, suna ta fita, wa tahawwalu ila husnin nazzar. Suka fita a wannan ganuwar gaba ɗaya, suka koma ganuwar Nazar. Akhir hisn min shatr al-awwal. Wannan shine ganuwa ta biyar a ɓangaren, mun ci dama guda biyar a gefen nan ba uku, to wannan shine na biyar na ƙarshe. Nan ma suka shiga suka kulle kansu. In banda wawanci irin na Bayahudi. Wannan fa shine matakin ƙarshe. Ai ya kamata da sai ku tsaya ku yi saranda. Ko ina kuka je ana cin ku da yaƙi, ko ina ana nasara, ba sai ku haƙura ba. Ai kun san ko ina kuka je ma ba za ku tsira ba ai. Fataha hisnin nazzar, fathu hisnin nazzar. Malai ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce can ma mu bi su. Za a je a buɗe ta ita ma. Kana hadha alhisn amna husuna hadha shatr. Ba Yahudi a duk ganuwoyi biyar din dama sun tsara. In dai zaka shigo Khaibara ko kai waye, babu hanyar shiga Khaibara ta ko ina sun maida garin kaman ka iya cewa yana da mashiga guda ɗaya ne. Mashiga ɗaya ne. Mun gane? Mashiga ɗaya ne kawai. Kaman biyu ma haka ne ba? Biyu ne dai? Lagos ma haka ne ba? Yawwa, to irin haka. Eh, ko ta ina dai ka shiga ta hanya ɗaya. To shi ma haka. To sai zama sai suka tsara cewa duk ta inda ka zo, sun yi dabarar cewa in dai za ka zo ka Khaibara, to sai dai dole ka zagayo ka zo ta inda za ka fara daga Na'im. To sai suka tsaro daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan, haka suka tsara. Na biyar shi Nazar. Shi kuma ganuwan Nazar, duk cikin ganuwoyin babu wani ganuwa da take da bala'in tsaro irinta. Ba kana ɗaji mu ce wannan tana da tsaro ba? Duk tsaron da ganuwoyin baya suke da shi, in ka zo kwanta da wannan ganuwar, kaman ka ce mutum ne aka ce zai shiga gidan gwamnati. Ai kaga duk wani tsaro zai tarar ai. Ko duk wani tsaro zaka tarar. Wa kana yahud ala shibhul yaqin bi anna al-muslimin la yastati'una iktihamu hadha al-qar'a. Yahudawa suna da yaqini kyakkyawa mai zurfi cewa wannan katangar, wannan ganuwar, musulmai ba su isa su rusa ta ba, ba su isa su keta ta ba, ba su shigo ta ba. Mu zauna mu da su, za su gaji su koma garin su. Wa in badalu qasra juhudin fi hadha sabil. Yahudawa suna cewa ko da musulmai za su ƙure ƙarfinsu, su ƙure makamansu, su ƙure dabararsu, ba za su iya fasa wannan ganuwan Nazar ɗin ba, ba za su iya ba. Walidhalika aqamu fi hadhihi alqal'a ma'a ad-darari wan nisa. Shi yasa ma tunda aka faro yaƙin, da suka ji manzo Allah ya zo, sai suka hada dukkan ganuwoyi hudun nan da ke baya, matan su da yaran su gaba ɗaya sai aka tattara su, Aka kai su wannan ganuwar ta Nazar, aka ce ku ku zauna a nan. Maza ake bari a wancan, daga yaƙi ya yaƙi maza sai su sulale. Ai tun da baka mun ce mace ta gudu ba, ai ba mun ce yaro ya gudu ba, sun tattara mata da yaran gaba ɗaya a nan, saboda sun sani ba abin da isa shigar da musulmai wannan ganuwar. Shikenan, bainama kanu qad akhallu min halqila al-arba'ati sabiqa, malai ce duk da sun riga sun fice daga ganuwoyi hudun baya, can babu kowa, musulmai sun riga sun yi capturing, sun riƙe. Wa fardal muslim ala hadha al-husn ashad al-hisar. Kai, musulmai a wannan zaman sun sha wuya a bakin ƙofa, dan sun yi dabara, duk dabara da za a shiga an yi, ta gagara. Allah, duk wani hikima an yi, ganuwar an gagara hudata. Duk wani target an gwada ya gagara, duk wata hikima, duk wani tunani, duk wani shawara an yi, abin ya gagara. Wasaru yadghatuna alaihim bi'unfin, sai zama sahabbai sun shiga tsananin damuwa game da kuncin da suka samu kansu a ciki na sun gagara yin abu, ga lokacin na tafiya. Wali kaunil husn yaqau ala jabal murtafi'il mani, shi ma wannan ganuwar ba a ƙasa take ba, tana kan wani dutse ne, dutsen kuma ba irin ganuwar wancan dutsen ba, yana sama sosai shi kuma. Ai da zumunci akwai ganuwa a saman dutse, to wannan ma a saman dutse yake, amma dogon dutse ne mai tsawon gaske, a can aka je aka yi ganuwar. Kai, arni arni ne. Duk wannan fa yana yau dan ya karya, dan karya mutu ne. Lam yakunu yajiduna sabil liqtiham fihi, duk wata dabara da musulmai za su yi su samu su isa zuwa wajen ganuwar, su samu su kutsa su shiga, ya gagara. Sun iya yin su kawai, tunani ya ƙare. Akwai lokacin da tunaninka zai kulle akan wani abu, kayi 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 ka ce kai, mafita fa babu. Bari in baka shawara, duk lokacin da kaga abu ya kulle, iya tunaninka ya gagara, an buga an buga an buga an buga, mafita ta gagara, dan uwa kama istighfari ka gani. Wallahi in ka kama kana yi, ba da mintuna kaɗan, lokaci kaɗan, za ka ga Allah ya nuna maka asalin password ɗin, sai ka yi titi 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 kawai ka shiga. Wallahi duk yadda abu ya carke, ya ɗaure, ya tamke, ya ƙuntace, wallahi kama istighfari Allah zai warware shi. In ka fara abu akan wata matsala, ka lazimci istighfari kana ta zubawa, bai warware ba, kuma ka binciki kanka. Duk abu yadda ya tsanani, in dai ka sa istighfari a gaba, wallahi ƙare shi ta ƙare. Kamar mai kwakwa ya ɗauki guduma ya buga, za ka ta fashe ba? Wallahi haka istighfari za ta fasa abu duk taurinsa. Sheikh Sabin Taimiyya ya ce na daga cikin abin da ya taimaka masa wajen tara iliminsa, idan ya zo ya samu mas'ala da ya buga ya buga ya buga ya kasa gane mafita a kanta, ya ce sai kama istighfari, in yana irgawa kan yayi 100 zai gane karatun. Kan yayi 100 ba kawai za ga ya gano. Idan akwai matsala da zaka ɗauka tana baka ciwon kai, ya ce idan ya fara astaghfirullah yana kallon ta, kamin yayi 100 zaka samu ya gane ta. Annabi yayi gaskiya. Inda ya kama istighfari, duk kuncin da kake ci Allah zai fitar da kai, duk damuwarka Allah zai yaye maka, ya azurta ka ta inda baka tsammani. Allah kenan ai. Duk yadda abu ya carke ya carke, Allah zai fita kawo mafita. Malai yake cewa dan haka ammal yahud, da haka Yahudawa falam yajtari'u lil khuruj min al-hisn, bas mata da hankalin sojin su fita a ganuwar ba, ba su yi wani garaje cewa bari su fita ba. Dan saboda me yasa? Sun sani cewa babu wanda ya isa shigo wannan ganuwar. Kaga ai na baya suna da target din in abu ya rinci za mu fita yi. Nan kam ga matansu, ga yaransu, ga annabi da sahabbai a waje, babu wanda ya isa zo. Da haka hankalinsu a kwance, suna ji ana taya mutsi a waje. Annabi da sahabbai ana ta jin muryoyi ne, amma sun sani babu wanda isa shigo. Dan haka walishtibaki ma quwwatil muslimin, malice duk da ƙarfin da musulmai suka hada suke da shi, walakinnahum qamul muslimu qawmatan anida bi rishqin nabil niban. Musulmai sun gama kintsawa komai, amma zuwa ya gagara.
To amma duk da haka sai suke so kuma su ƙara raunar da musulmai. Suna saman dutsen fa kawai sai suke wa musulmai ruwan kibiyoyi kawai. Ruwan kibiya kawai, ruwan kibiya suke cewa musulmai. Wa bi ilqa'il hijara, sannan sun tara duwatsu guma-guma suke ta jihowa musulmai kawai. Da ko ina kai abin kaga matsala ta ƙara ƙaruwa ai. Wa inda ma ista'asa hisnun nazar. Malici lokacin da ganuwan nazar ta gagara, akai akai aka gagara buɗe ta, aka buga aka buga ta gagara. Ala quwwatil muslimi, tafi ƙarfin da mu'mini musulmai suke da shi na a shiga a buɗe ta. Amara nabi bi nasbi alatil manjaniq. A baya annabi sun ɗauko wannan mawullan abin da ake wulla bomb. Annabi sai to a kakkafa su kawai, a kakkafa a kakkafa a kakkafa, aka kakkafa su yanda za a sa hannun abin da za a wurga da kuma inda za a taka din. Annabi sai aka kakkafa aka seta yadda zai wurga sama ya je tarar da su. Wa yabdu anna almuslimina qadhafu bihi alqadha'if. Malice kuma abin da ya bayyana shine musulmai sun saka abubuwan da in aka wurga aka sa a cikin wannan manjaniƙin aka wurga zai musu illa, zai musu barna. Dan galibi ana sa abin da yana fadawa gari yana kama da wuta ne. Fa auqa'u al-khalal fi jidran al-hisn. Musulmai da suka yi haka sai suka dinga ɗauka, aka dinga takawa sai a wurga a lokaci ɗaya, a haɗa kaman guda 10, 1 2 3 sai a wurga kawai, sai ka je rim rim, wani ya bugi katanga, wani ya fada cikin gari, wani ya bugi katanga haka kawai. Da suka jefa wannan bama-baman na zuwa kawai sai suka ruɗe gaba ɗaya. To dama bai hude bai san mutuwa yi. Waqtahimu, musulmai sai suka ga cewa rikicewar da suka yi yanzu sun ga cewa fa idan ma ba su fito ba to wannan abin da ake wurgawa yana tsallake, zai wuce dutsen, ya tsallake katangar, ya fada cikin garin. Ko kuna gane ha? Ba kwanaki ma an ta harbo rocket da rocket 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 ba. To kaga idan baka fita ba ma wannan abin da za a harbo zai shigo har cikin garin ya kashe ka. Yanzu me ya rage kenan? Ana harbo abin yana shigowa gari, zaka zauna a garin ku fita zaka yi. To wanda ya fito da su suna fitowa kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam wadara mazala sai ce to mu kuma mu hau. Wadara qitalul marir fi dakil hisn. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka hau su da sahabbai, aka fasa ƙofar. Dama sun fito aka fara yaki. Kofar sun gagara rufe ta, aka samu aka kutsa aka shiga garin, aka gwabza yaki a cikin ganuwar. In hazama amamahu Yahuda hazimatin munkira. A bakin garin kana shiga, a nan aka yi wa Yahudawa hands down, aka musu kaca-kaca. Wa dhalika li'annahum lam yatamakkanu min at-tasallul min hadha al-hisn. Dalili shine tsawon katan, tsawon ginin, tsawon dutsen, tsawonsa da yadda wannan ganuwar take, ba zai taɓa yiwuwa a ce bari a yi wani kuma outlet ta baya, a yi wata hanya a haɗu da wani, babu, ba zai yi ba kawai. Dole sai da hanya ɗaya. Da haka kawai nan gumin DN ne. Da idan ana fim ba za a ce an zo gumin DN ba? E, Dramandra zai kashe kamando baban nan kushuwa, me sunan shi? Magambo kushuwa dala. E, ba ana ce an zo gumin DN ba? Eh, Sony zai kashe waye? Drum zai kashe wane ne? Amitun Bacca, Amita Bacca zai kashe waye ne? Duk fimin kana kallo abin da yafi komai daɗi shine a zo ina? Gumin DN. Eh fa, a zo gumin DN. Ɗan adam kenan. Za ka kalli fim daga farkonsa har ƙarshensa baka gane me aka yi ba, saboda baka jin yaran. Amma ka zo gumin DN sai ka gyara zama. Kai kana waje ma amma kana ta birkin iska, in za ka naushi kai ba ka ji kamar kai za ka ba ka naushi. Eh fa, kai iko ala lokacin babu wannan fina-finan iskan nan ai. Babu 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 babu. Eh fa, yan Kannywood, yan wani, babu fina-finan su da suka ɓata tarbiyyar yaran mutane, babu. Allah babu. American films kawai a yi ta faɗa, a ta harbi, fa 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 fa, a yi harbi, a yi harbi, a tada wuta, a yi ta boris da mota. Ko motsa? Kawai shi ne a yi ta guje-guje da mota, a yi ta boris da mota. Ana kallo ana jin daɗi, shi ne kawai ba. A ta boris da mota. Sai a ɗan kalli wrestling, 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 a ɗan ce don't try it at home. Eh fa. Da fa shine fa sai India, su kuma zallan soyayya.
Ta soyayya, ta waƙa, ta waƙa, ta waƙa, ta waƙa, ba ka ma jin me ake faɗa, balantana tarbiyyar ka ta ɓaci. Eh fa, amma wa'annan da suka fito, la ilaha illallah, kai, subhanallahi. Gubar wa'annan mutanen ko gubar ta a cikin al'umma ko babu abin da zaka kwatanta da shi a rugusa tarbiyya. Gubar da wa'annan mutanen suka haddasa, babu wani abin da zaka kwatanta da shi a rugusa tarbiyya wallahi a zamanin yanzu a Najeriya dai sama da wannan abu. A dai Najeriya sama da wannan abu. Kuma kana kallo abun kullum is progressing, is progressing. Rannan wani ya tura min wani clip ƙarami na wani bidiyo, wai wani ɗan ƙaramin short clip da wai Arewa 24 hours fara nunawa. Wata wai tana cewa wai to ai kina kallo sai kin tsaya watar ma sai ya cire miki pant. Wai saurayinta ne ya sa hannu a rigarta, a jakarta, ya ɗauko bireziya, sai ya ce wannan fa da yadda ake family planning, da yadda ake zubar da ciki. Wai sai yarinya take cewa wai wata ran kina kallon kina wasa da shi sai ya cire miki pant. Imagine, a Hausa film za a sa arewa wanda tana gidan kowa. Lokacin yaro yana ƙarami har zai gama secondary school, abubuwa da yawa bai sani ba. Haka ne ba Musa? Wallahi haka ne. Wallahi har na gama secondary school, idan aka ce min mutum mace ta haihu, zan ce ta cibiya ne yaron ya fita. Lokacin before na gama secondary school ma, idan aka haihu a gidanmu, in aka je asibiti, dan dai ba haihuwa a gida, aka je asibiti za a ce an je asibiti an siyo yaro. Kun ka gane ai dai haka ne tunanin mu da ai an je asibiti an siyo yaro. Idan aka ce mace ta yi ciki, sai a ce a randan gidan mijinta ta sha. Kuma idan ka tambayi mamarka, mama ma wance an ce ta yi ciki, a ga a ina ta samu? Sai a ce ai idan an kai mace gidan miji, ba kaga an kai mata randa ba? Eh, a randan gidan miji ake sha. Shikenan yaro sai ya hau ya zauna. Kaga yanzu irin yaran yanzu haka dariya yake, abin ma ya bashi dariya wai. Imagine, just boy of 8 years, 9 years.
Arewa 24 na Amurka ne. Station na Arewa 24 na Amurka ne.
Ka gani ba? Allah wallahi. Ali Usman, by the time you are like this boy, you know this kind of things? Ba za ka iya sani ba ai. Wallahi ba za ka taɓa sani ba Allah. Allah sai a ce maka ai ba ga an kai ta da randa ba? Eh, ai a randan ne take shan ruwan. Sai ka ce to mama, ya kowa da kowa, ya sauran mata kuma sun sha basi ba? Sai a ce ai randan na matar gidan ne, iya matar gidan ne kawai za ta yi ciki da randar. Sai a ce eh fa, kuma haka ne fa. Wallahi shikenan Allah. A haka muka rayu fa. Eh fa, za a wa mace aure, har an zo ana hidimar aurenta, bata san a jikinta akwai al'aurar wajen saduwa bata sani ba. Ta ina take period, ta yi tsammani ta inda take fitsari ta nan take period, bata san akwai wani waje daban na mu'amala, bata sani ba Allah. Kun tuna? Haka ne fa. Yara nawa a da aka musu aure suka gudu suka zo gida, su an aura musu yan iska. Haka ne ba sa dattijo? Wallahi ni akwai yaron na san ta an mata aure muna yara, ta gudu. Aka ce me yasa? Ta ce mama aura min dan iska, ni ba yar iska bace. Babanta da suka zaunar da ita, suka mata karatun manya, sannan ta gane abun. Allah, amma ta riƙe aura mata dan iska, daga ya sai ta matsa, ce a ya haka ne, ni ba yar iska bace ba fa, ni ba yar iska bace ba fa. Daga ya matso sai ta matsa. Allah da gaske. Amma ka duba rayuwa yadda ta canza yanzu. La ilaha illallah. Wai yarinya, wani bawan Allah yana gaya mu abokina, ya ce yarinya mai shekara 8 wata samu wata yar babba haka, ta ce ki rubuta min wasiƙa, ina so in ba wa wani mutum mai shekara sama da 40, wai ina so in ba shi, ki rubuta ni wance ina son ka kai wani, kai ne masoyina, abin ƙaunata, abin alfaharina, madarar zuciyata, tauraron raina, ba zan rintsa ba sai na ganka. Yarinya mai shekara 8. Terrible, very terrible case fa. Terrible Allah. We kill ourselves by ourselves. Da kanmu muka kashe kanmu da kanmu. Da kanmu Allah. Muka kashe kanmu da kanmu. In an yi magana sai suna gyara tarbiyya. Matar da ta kasa zaman aure, ta kashe auren ta fito, ta kasa zama, za ta koya maka zaman aure, za ta koya miki zaman? Idan ka za in tsari banza ne ka za ta yi mana. Duk wanda ta iya ai ba za a kore ta ba ai. Duk macen da ga an sake ta ba ta iya zaman aure ba ne. Wai kuma su ne za su koya maka.
Duk abin da kake gani a films ɗin nan, ko da na Hausa kana ganin shi real gashi ana yi. A gidan auren shi Ali Nuhu wannan soyayyar billahi lazi ba ta yiwuwa. Ba wani kafara da zan yi. Soyayyar da kai ana a fim ba, kai har kana kallo Allah sai ka fashe da kuka, mata su fashe da kuka. Saboda ana soyayya a gidan shi da matarsa, wannan soyayyar ba ta yiwuwa. Kun yarda? Ba zai yiwu ba, it's just fiction ai. Auren duk ba mun yi ba ne mun gani? Tana yiwuwa ne? A ba ta yiwuwa ai. Ba mun gani ba. Why are you Ah, Musa zai yiwu? Why are you copying things that cannot be done? Ba zai yi ba ai. In ka ce matarka sai ta maka irin wannan soyayyar, wallahi sai dai ka saki ta. Wani abu ne da su ma kawai a gaban kyamara ne. Inda a ce za a ce to su yi auren, a samu Jamila na gudu, a samu Allu a ce to su yi aure. Kowa Rahama Sadau tafi kowa fitsarewa, da ita da Allu a ce su yi aure. Su kwatanta soyayyar da suke a fim. A 10% ba zai samu 100% ba. It can be done. Ba zai yi ba Allah. Kai Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa malai yake cewa daga nan da suka ga cewa fa ba sarki sai Allah. Wa zalika li annahu lam yatakum, babu hanyar guduwa min hadha al-husn daga wannan ganuwar, kama tasalu min al-husn ukhra, kamar da a ganoyin baya suke guduwa. Bal farru min hadha al-husn tarikin al-muslimin nisaihim wa dararihim. Daga nan maliki cewa duk da hakan ma farru sun guje min hadha al-husn daga wannan ganuwar. Da suka fito ana yaƙin a nan kuma su kuma nan suka samu suka silale, amma suka bar wa musulmai matansu da yaransu. An kama na kamawa, wanda ya samu ya kubuce kafa mai ce ban baki ba, ya bar matarsa ya bar yaransa. Wannan zai kwatanta maka lahira kenan. Duk yadda mutum yake ba wa matansa ‘ya'yansa kariya, bai ga abin da zai salwantar da nashiran ba ne. Daga ya gani ba zai ma tuna yana da aure ba. To haka kiyama take. Efa wa ba da fatu hadal hisn, malice bayan buɗe wannan ganuwar almane mai tsanani, tamma fatu shatul awwal mai Khaibara, kawai sai zama ɓangare mai Khaibara gaba ɗaya an buɗe shi. Katanga biyar ce an buɗe, saura ukun nan. Wa hiya nahiyatun natat, malice shine ɓangaren natat wa shaqi da ɓangaren shaqi. Wa kanat bi hadhihi nahiya husunun saghiratun ukhra, malice amma a cikin wannan ganoyi guda biyar din ma akwai wasu ƴan ƙananan ganoyi ƙanana ƙanana haka mai gida 20, su ma sun katange kansu, gida 10 sun yi katanga irin wannan. Illa na Yahuda bi mujarrifatu hadha alhism, sai da Yahudawa daga suka ga an buɗe wannan ganuwa ta nazar din almani mai tsananin kariya, a khallu hadhihi alhusun, sai suka ki shiga wayannan ƙananan ma kawai, wa harabu ila shatr sai min balad Khaybara. Kaga yanzu mun gama da guda biyar. To sai kuma gaba ɗaya Yahudawan mazan suka silale suka koma wannan ɓangare mai ganuwa guda uku din. Kun gane sannan? An gama da mai ganuwa biyar, duk manzo Allah ya karɓa. To sai suka bar mata da annabi ya kama bayi. To sai suka silale suka koma ga ɓangaren mai ganuwa guda uku. Nan kuma za su ƙara neman mafaka nan ma kuma, in ban da wawancin wawa. Ai a abin da gida biyar bai baka kariya ba, sai na gida uku zai baka kariya. Duk hidima da 5,000 ba ta ma ba, 3,000 ba za ta yi maka ba ai. In dai yawan kuɗi ne ke da amfani. To amma ya suka guje can gefen. Ran sha Allah rana ya ce kan wannan ɓangaren za mu tashi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.